Bismillahirrahmanirrahim. Ɗan waye? Babi na 8. In kana gaba da ni kana wahalar da zuciyata. Ka yafe min Barak, ka daina zargina. Ya ce shi kenan ya wuce. Ya miƙe ya dube ta ya ce Allah ya sanya wa aurenki albarka, ya fita. Ita kam ma tana mamakin halin 'yar uwarta. Ita dai kuɗi ba ta duba yacce zaman aure yake a yanzu. An buga soyayya ma ya aka ƙare balle an yi auren kuɗi. Masu irin halin Mami suna nan da yawa, don sam ba sa duba ya rayuwar gaba za ta kasance. Su kam burinsu ya cika shi kenan. Lallai akwai matsala a rayuwa irin wannan iyayen. Ya kamata su daina, shi fa aure har abada ana yin sa ne zama ne na dindindin. Ma'ana babu mahaluƙin da yake aure ya sa ran rabuwa da matar. Ana yin aure ne mutu ka raba. To ya za a yi a ce an gina aure babu so da ƙauna ko tausayi? Ko a gina aure don neman kuɗi, don in aka gina aure saboda wani dalili, in ba ka samu cikar burinka ba, lallai akwai gundumemen ɓacin rai. A irin haka ne aure babu inda yake zuwa, domin ita rayuwar aure ta sha bamban da rayuwar samartaka. Rayuwar aure akasari tana zuwar maka ne ba yacce kake zaton ta ba. Mustapha da Mubarak sanye cikin wata lallausar shadda wacce ta ci aikin Senegal. Sun masifar haɗuwa, suna cikin mota ash colour. Shaddar tasu ma ash ce, suna tsaye bakin gate ɗin gidansu Izzat. Izzat sanye da hijab mai hannu, ita kuma Surayya tana sanye da riga da skirt. Ta ɗaura after dress a kai, sun zo sun shige su kaɗan. Mustapha ya ce sannunku. Jin muryar sai ya sa Surayya juyowa ta yi murmushi ta ce a'a ku ne. Ya gyaɗa kai tamkar marayan da yake neman agaji. Ta yi murmushi ya tsira mata ido ya ce, ki rarrasar min rayuwata. Ta yi murmushi. Ta ji ta amince da son da yake yi wa Izzat. Lallai duk ajinsa da girman kansa ya yi sanyi. Shi kuwa Mubarak ya tsaya da Izzat, ta kalle shi cike da hargagi irin na kurame ta ce, me ka rako shi ya yi a gurina, ko kun zo ya rufe ni da duka ne? Na kula ku masu kunne
ba ku tausayin marasa ji, sam ba kwa yi mana adalci ta inda ba kwa ajiye komai sai gulma da munafurci. Ku sani, in mu ba ma jin ku, Allah yana jin ku. To yanzu me kuke nufi da ni? So kuke yi ku kashe ni don na san ba wai son gaskiya ya kawo shi wurina ba. Ya zo ya cimma wani burinsa ne. Kawai sai ta fashe da kuka ta juya ta shige gida. Kai tsaye falo ta shiga, Umma na kwance sai ji ta yi an faɗa mata ta ce, "Lafiya Izzat?" Ta ce Mustapha ne. Ta rungume ta tana lallashinta. Ita ko Surayya tana tsaye da Mustapha ya ba ta tausayi. Ya ce yanzu ke baki shawo min kanta ba? Haƙiƙa na wulaƙanta mata masu sona. Ga shi ni ma na tsinci kaina da son wacce ba za ta so ni ba. Ina tausayin rayuwata. Ta kalle shi ta ce ka yi haƙuri. Ka san yanayin rayuwa sai a hankali. Na san Izzat ta yi soyayya da kai a waya, makauniyar soyayya. Domin tana son Mustapha, haka tana ƙin ka a dalilin marin da ka yi mata. Ni dai abin da nake tunani shi ne, ka yi haƙuri ka rabu da ita ka samu wacce ta dace da kai. Wani irin kallo ya yi mata ya ce, Surayya ashe ba ki da hankali, ba ki da tausayi, ba ki san irin kalaman da ya dace ki faɗa min ba. Za ki iya kisan kai fa, don zuciyata za ta tarwatse ne sosai, ta inda zan iya mutuwar farat ɗaya. Daidai lokacin Mubarak ya ƙaraso ta dube shi ta ce, ka lallashi abokinka don Izzat ba za ta so shi ba. Idan yana son ta na farko kurma ce, dole sai ya koyi haƙuri zai iya zama da ita. Sannan anya ma ba za ta samu matsala da iyayensa ba. Ba na son rayuwar Izzat ta shiga haɗari, domin ita ɗin abar tausayi ce. Don da ba kurma ba ce ba daga baya ta tsinci kanta a haka. Ku yi haƙuri, zan yi duk iya bakin iyawata don ganin na rarrashe ta. Za mu yi waya. Ta juya a gurguje ta yi gida. Sun jima a tsaye Mubarak ya kama abokina kada ka damu. Komai mai wucewa ne ka ji. Ya gyaɗa kai don ba shi da bakin magana. Mubarak ya ja mota suka nufi gidansu. Suna fakin suka samu su Alfa a zaune a wani keɓaɓɓen waje da suka saba zama. Mustapha ya fito ya yi ciki. Mubarak ne ya yi wajen su Alfa ya ce, lafiya kuwa Musti? Ya ce, i to lafiyar kenan. Gaba ɗaya suka wuce ɗakinsa. Abin mamaki suna shiga suka gan shi ya shige cikin bargo yana rawar ɗari. Lafiya? Suka haɗa baki suna tambayarsa. Ya ce sanyi nake ji, zazzaɓi ya kama ni. Zuciyata ta yi ƙunci, ina ji a jikina rayuwata ta shiga haɗari. Ina ji a jikina wani abu zai faru da ni. To mene ne? Shi ne abin da ban sani ba. Duk sun yi kasake babu wanda ya iya cewa komai. Jikinsa ya ci gaba da ɓari. Mubarak ya zuba masa ido ya ja ƙafafu ya zauna dab da shi ya ce, abokina, Kada ka sa kanka a wahala, kada ka damu da mace har ka yi wa rayuwarka illa. Yaushe ne za ka damu da mace wacce ba ta da tabbas? Duk yacce za ka so mace ka kyautata mata, ita fa ba ta gani. Ni ka gan ni nan, mace ba ta daga cikin abin da zan sanya ta a raina ta dame ni, don ni gaba ɗaya tausayin rayuwar 'ya mace take ba ni. Mustapha ya ɗaga masa hannu ya ce, kada ka rugurguza min kwanya da maganganunka masu zafi da ciwo. Mace aba ce mai daraja domin ina girmama soyayya. Ya za ka dinga magana kamar wanda ba ka faɗa tarkon so ba? Don Allah ka ƙyale ni in ji da abin da ya dame ni. Domin mace abar a so ta ce, abar a kula da ita, abar a so ne. Abar a yi mata komai, a ba ta kulawa da dukkan gata. Ka tuna mace ita ce ke ba mu dukkan kulawa, ita ke ɗaukar ciki cikin laulayi da wahala. Ba ta bacci cikakke, ba ta iya ci, sannan ta haife ka, ta ɗauki dukkan so da ƙauna ta danƙa wa ɗanta. Ta haɗa cikinta ta ba wa ɗanta, kan mace zan kwana in yini ina baka, na 'ya mace kuma ban gama ba. Mai irin wannan halin ya za ka ce kada a sa ta a rai? Mubarak, ka so kanka da yawa. Ban zaci haka daga gare ka ba. Alfa ya ce, to an ji an yarda, ka kwanta ka huta, bari in kawo maka magani. Ya ƙudunduna jikinsa sai karkarwa yake yi. Wani matsanancin tausayi ya kama Barik, ya kasa tunani. Take ya miƙe kai tsaye ya je gidan su 'yar kuma ya wuce yana tsaye yana neman yaro amma bai samu ba. San ya ga wata dattijuwa za ta shiga gidan, ya yi sauri ya ce, Hajiya, ta jiyo ya kwashi gaisuwa ya ce, na jima tun ɗazu ban sami yaro ba, don Allah in kin shiga ki turo min Surayya. Ta ce to, ta shiga ciki, minti 3 kacal sai ga ta. Tana ganinsa ta ce, a'a, dawowa kai, ina abokin naka? Ya ce, zuwa ne mu kawo wa kanmu maslaha, wallahi Mustapha ya kamu, rashin Izzat zai iya salwantar da rayuwarsa. Yanzu haka yana cikin wani hali, ki faɗa min gaskiya, shin kina ganin ba za ta so shi ba? Ina tsoron rayuwarsa ta samu nakasu, ki bani amsa. Ta kalle shi ta ce, Mubarak, ta ya zan baka amsar da ban sani ba? Saboda ni ba ni ce zuciyar Izzat ba, ban san me ke ranta ba. Haƙiƙa a da na san ta so Mustapha so ba kaɗan ba, domin babu abin da ya fi mata daɗi tamkar ta zauna tana hirarsa, tana siffanta shi, to amma kuma ta tsani Mustapha.
Saboda ya wulaƙanta ta, ta jima kafin ta fidda abin da ya yi mata. Amma me zai hana mu bar wa Allah ikonsa, ma'ana mu zuba mata ido. Mubarak ya ce, Mustapha yana son ta, yanzu ma yana cikin wani hali, ni kawai ina so ki kira min ita. Ta ce ka yi haƙuri, tana cikin kuka har yanzu rarrashinta Umma take. Ya wane hannuwansa ya dunƙule su ya girgiza kansa ya ce, shi kenan, zan yi duk iya yina don ganin na ceci abokina daga faɗawa tarkon so, ko in ce ƙoshin wahala. Haƙiƙa rayuwarsa na cikin haɗari, zan roƙi Allah ya cire masa son Izzat, ya yi masa sauyin alkhairi. Ƙila son ta ba alheri ba ne a tare da shi, shi ya sa hakan ta faru. Ya juya a fusace don zuwan nasa ba shi da amfani. Surayya ta tsaya tana kallon sa cike da takaici, ta juya. Ummansu ta ce, waye ya zo? Ta ce, Mubarak ɗin Mustapha ne. Lafiya? Ta ce, ito, wai Mustapha ya shiga mummunan yanayi. Shi ne ya zo ya ji ya za a yi, ni kuma na ce su yi haƙuri su nemi wata. Umma ta ce, saboda me? Ta ce, saboda Izzat ba ta son sa. Umma ta ce, ƙarya ne, kin san Izzat na son Mustapha. Don ta ce ba za ta iya rabuwa da shi ba, ya za ki ce ya haƙura? Ta ce, a'a Umma, mutum ne ya yi maka laifi ya baka haƙuri ka ƙi, to ya zai yi? Ki ƙyale ta. Ashe duk Izzat na kula da bakinsu, tana laifi ta fahimtar me suke cewa. Ta ce, Surayya, ya za ki ce ya rabu da ni? Kin san girman son sa a zuciyata, kin san yacce nake jin ƙaunarsa. Dole in nuna masa girman laifinsa a gurina. Ina ji ni ma in na rasa Mustapha haƙiƙa zan iya rasa rayuwata. Surayya ta ce, oho miki, ni kam na ce ya rabu da ke, ai kin ga yacce 'yan mata ke son sa yana share su. Zazzafan zazzaɓi ne ya rufe Musti, Momi tana tsaye a kansa tana kallon yacce idanuwansa suka yi jajir. Hatta bargonsa ya yi zafi sosai. Dadinsa ya ce, sannu. Ya duba agogo 12:05 na dare, ya yi wa Dr. Shirem waya ya sanar masa. Ya ce, ga shi kuma ina shirin shiga tiyata amma zan turo Dr. Yasin ya zo ya gan shi. Alhaji Abdulmajid ya ce, bari kawai in kawo shi don jikin nasa ya ɗan yi zafi. Ok, shi kenan Alhaji, sai kun iso. Nushi Clinic and Maternity shi ne asibitin Dr. Shirem, shi ne kuma family doctor ɗinsu. Asibitin nasu yana da kyau sosai, ga manyan likitoci, duk wani babban likita da ke Kanon Dabo to yana da ranar da yake ganin patient a can. Da isowarsu aka karɓe su aka yi ciki da su. Cikin ƙwarewa da aikinsu, Dr. Yasin ya kula da shi. Cikin lokaci ƙanƙani ya gano damuwa ce ta yi masa yawa, don ga shi har jininsa ya hau. Sannan bugawar zuciyarsa ya sauya, nan da nan ya ɗura wasu allurai cikin ruwa ya sanya masa. Sannan ya yi wa Alhaji bayani, mamaki ya kama shi ya ce, to me ya damu Mustapha?
Bai koma gida ba, a gurinsa ya kwana. Ko da gari ya waye bai bar asibitin ba sai wajen 9. Yana isa gida a zuciya ya isa ɗakinta ya ce, "Wai ke wacce irin mace ce? Ɗanki mu tafi da shi cikin tsananin ciwo amma ki kira ni a waya ki tambayi jikinsa kin gaza. Haka ake ɗan fari? Wallahi in dai haka za ki yi lallai 'ya'yanki ba za su so ki ba. Wannan wanne irin shashanci ne?" Ta taɓe baki, "Haba Alhaji, ba ga ka a gurin ba to meye zan yi masa? Zan ba shi lafiya ne?" Ya kwafa ya ce, "Haƙiƙa yadda kike nuna rashin ƙaunarki ga Mustapha wani cewa zai yi ba ɗanki ba ne." Ya kwafa ya shige, ko a jikinta. Don ita irin mutanen nan ne da ba su sanya ɗa cikin zuciyarsu. Ita babu abin da ya dame ta, tun abin na damun Mustapha har ya haƙura. Shi ya sa ya fi son babansa don ya fi kulawa da shi, ya fi ba shi soyayyar iyaye. Bayan ya fito yana tsaye a farfajiyar gidan Alfa ya shigo. Alhaji ya ce, "Ba ka tafi aiki ba, yadda Mustapha ya fi ku kula da aiki?" Alfa ya ce, "Na je dawowa na yi. Na kira Mustapha a waya a kashe, jiya na bar shi ba shi da lafiya, shi ya sa na kasa haƙuri na dawo." Ya ce, "Yana asibiti jiya a can na kwana, yanzu ma can zan wuce." Ya ce, "Amma Daddy ba a sanar min ba, abu ne cikin dare." Ya ce, "Shiga ka karɓo abincinsa." Ya shiga ya fito da kwandon abincin da wasu haɗaɗɗun kuloli a ciki. Ya sanya a bayan mota ya ce, "Ma haɗu Daddy, bari in ɗauko motata." Ya ce, "Ok," ya ja ya tafi. Mai gadi ya buɗe masa yana cewa a gaida mai jiki, a yi masa sannu, Ubangiji ya sa kaffara ce. Alhaji ya ce amin. Ya nufi asibitin zuciyarsa cike da takaicin halin matarsa. Ai ko ɗan riƙo aka ɗauko ba naka ba shaƙuwa wani abu ne. Mustapha ya tara halaye na gari wanda jama'a ke yabonsa shi dai bai son raini. Haka akwai shi da girmama duk wanda ya girmama shi. Matsalarsa ɗaya rashin haƙuri, amma dole ya kawo ƙarshen wannan halin nasa. Don yanzu haƙurinsa ya ƙare a kan irin wannan halin ko-in-kula da take nuna wa gudan jinin nasu tal ɗaya. Har a lokacin bacci yake yi. Ko da Alhaji ya shigo ya shafi kansa yana jin ƙaunar ɗan nasa. A lokacin Alfa ya shigo ya zauna. Alhaji ya ce, "Wa zai zauna?" Ya ce, "Ga ni mana." Ya ce, "Ofis ɗin fa?" Ya ce, "Na yi signing kuma na nemi excuse." Ya ce, "Zan wuce ina da meeting da wasu ma'aikatana amma muna fitowa zan zo. Ina ga anjima Hajiya za ta zo." Ya fice. Alfa ya ƙura masa ido tausayinsa ya kama shi. Don tun suna yara suke tare, babu wanda ya san tsakaninsu sai Allah. Haɗuwar Mustapha da Mubarak ce ta sa abotarsu ta yi sanyi, don Alfa ba ya son ya ga Mustapha ya fifita wani a kan shi. Shi ya sa shi ko shiga sabgar Mubarak ba ya yi. Amma sai ya ga Mubarak yana da kirki da kyan hali, shi ya sa sai ya watsar aka zama duk abokai. Alfa ya jima a zaune har Dr. Yasin ya shigo suka gaisa ya ce, "Ya farka kuwa?" Ya ce, "A'a, ni dai tun da na zo bacci yake." Ya ce, "Ai na sani domin baccin muke buƙata ya yi, domin zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa su huta." To masu saurare, bari mu dakata a nan.